Malam Isa, ga fa saƙon nan naka ya daɗe, tun jiya nake kiran ka zo ka ansa, ka zo ka ansa, har yanzu ka zo ka ansa ba.
Ai tun jiyan ne na yi dare gaskiya, ban da wuri gida ba. Shi yasa ga ban zo ba.
Ya kamata a ce ka zo ka anshi saƙon nan, Malam Isa.
Wara yanzu zan aiko yaro. Ya zo ya karɓa.
To shikenan, ina jira sai ka aiko.
San kan Malam Isa bai fito fa, ya kamata mu sauri mu je gidan Malam Ahmad mu karɓo kuɗin nan fa. Saboda wallahi yanzu ganin da ka san ana ƙurbin sa'ati. Mu sauri mu je mu karɓi kuɗin nan.
Wai wannan kuɗin da suka yi wannan alƙallar shi za a je a karɓo?
Shi za a je a karɓo mana.
To tun da kai aikawa zai yi, kawai mu je mu karɓa.
Yanzu da fa yake waya. Shikenan, kawai mu je mu karɓo.
Wanne na je ni zan je.
Idan na ni zan iya mai wani.
A'a ba.
A'a, kai dai ka tsaya in je.
Yaran nan har yanzu ba su ƙi zuwa ba su anso kuɗin nan ba ga
Malam Isa ne ya aiko ni.
Malam Isa?
Eh.
To me yace za ka ansa?
Za ka ban sako.
To shikenan, ba gashi.
Ka san me? Tsaya a tun da kai yanzu haka kai yanzu ba ka da aure, ni ka bani haka ana kuɗin makaranta ma ya gagara.
To ni kuma ta yaya zan samu kuɗin auren in dai ba a raba daidai ba?
Dai tsaya dai gani.
A kamar ya ina ka san.
Kaga tun da kai ya ne kai mana, ko ba haka ba? Ya kashe.
Yanzu ya kake so a yi kenan?
A'a, to ko yanzu raba in mu baka yadda ba kowa ba sai dai.
Eh, to a raba kawai.
To goyi.
Da kafa. Riba biyu ba kuɗi ga shuni ya kai kwanan daɗi. Kuɗi? Ha?
Kai, ya za aka wurga mana kuɗi na waya? Ka san menene a cikin cikin tallan? Kawai yanzu ka riga ka zo ka ce mu kalli ka wurga yanzu kila ma hanne.
Kamar ya araba gari mana, to ko da ya ma kuɗin na gano.
To shikenan, to shikenan, to shikenan.
Nan a gaban ka.
Ya je gwado.
Ya mai gida.
Ka je karɓo mana asa wannan.
Zan da ko tasi wallahi.
Ka je to tsiya ka ɗauko ta. Da ba akwai zugun biyar a wajen. Sai ka ɗau rabin. Eh, baka baka fa. Ka san ba ƙaruwa fa kwana biyu.
Da ake ciki ne? Wallahi normal, kana ta ina ne? Eh, ni ma yanzu zan zo gidan naku wallahi. Yanzu zaka je ni, eh, gani nan kawai. Eh, gani nan.
Wallahi kai dai bari zai dawo zai gaya min inda yake. Hawa nawa da aikensa. Ina abin namu? Ina abin da ya gaya ma? Ina abin to? Menene? Karuwan me gaya ma? To menene? Menene saƙon? Kai! Tsaya, tsaya. Sai ka ce baka. In bai baka in na zo da kaina ko ka san. Ka je ka karɓo mana kwana biyu ka san ba baya ne fa. Ka je ka karɓo to tsayan maka gaba ɗaya ba.
Yi mana. Wai saƙon mai gida za ka bayar.
Kamar yan ba saƙon mai gida.
Ba ka ji ne.
Eh, ban ji ba, kamar yan baka.
Mai gida.
Ya to kai bi shi ka je karɓo mana. Shi ba zai iya ba, shi fa daman sai an karɓo yake iya ci fa.
Duwayya aka ba zai bayar da kayan ba ne?
Kamar me zan ba ku?
Ba aka bayar ba kenan. To ka taɓa.
Wani ɗan taƙaitaccen labari ne wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya, wanda Sadiq da Minal suke taka rawarsu kuma suke abubuwa da ban sha'awa da ban dariya, wanda kuma suke haɗawa. Sakina tana cikin kowane cikin ɓacin rai kamar yadda Minal take cikin ɓacin rai. Shi kuma Sadiq shi ma dai kun san a cikin ɓacin rai yake ko kuma a'a. Ga uwa uba Nasir, shi wannan shi ne cikin ɓacin rai. To a yau dai mun kawo muku ɗan taƙaitaccen labari wanda ya danganci wannan fim ɗin. Na san ku masoya ne kuma ku masoyanmu ne. Don Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora a kowane lokaci za mu inda sanar muku bidiyoyinmu a duk ranar Juma'a. Kuma insha Allahu wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya, muna nan muna shirya shi kamar yadda muka gaya muku na cewa abubuwa sun kusan kammala kuma abubuwa sun kusan zama komai da komai ya zama intact. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, ku fare wa wayoyinku, ku sa wayoyinku data domin ku samu wannan garaɓasar ta wannan fim ɗin. Sabida wannan shekarar ko kuma wannan dawowar mun zo muku da abubuwa iri-iri wanda wallahi abubuwan za su matuƙar burge ku. Kun san idan dai da Nura Waye, abubuwa suna cancanta kuma ana jin daɗinsu. Kamar yadda kuka gani, a kowane lokaci muna iya kawo muku abubuwan da suka gabata a wannan fim ɗin. Kuma fim ne mai daɗi, mai mutunci, mai kuma sa tarbiyya. Waɗansu jama'a suna comment suna cewa wai da gaske ana iya bugun zuciya? Eh to, abin gaskiya ne, amma ina so ku inda duba da idanun basira. Duk fa abin da aka ce muku ƙaddara ce a gare da mutum, ko kuma wani abu ya samu mutum da yake ji a jikinsa, to ku tabbatar da cewa wannan maganar gaskiya ce. Ba maganar gaskata ta ko da ko kaɗan ne. Sabida in kun duba kun gani, shi wannan fim ɗin matuƙar kana kallon sa zai sa ka nishaɗi kuma zai sa ka abin dariya. Burina na inda kasancewa mai sa ku farin ciki da ban sha'awa. Kamar Nura Waye ya zo muku da abubuwa masu abin al'ajabi kuma masu abin mamaki. Kuma kuma kanku cewa na san ku masoya ne, wallahi tallahi za ku ji daɗin wannan abubuwa, wanda abubuwa ne masu abin mamaki, masu abin ban sha'awa. Kuma insha Allahu ni Abubakar mai 859 TV, idan dai kuna bibiya ta kuma kuna min comment, kuna min like, kuma kuna gaya min duk abin da kuke so a muku, ku masoya ne kuma ku taku muke kuma da ku muke amfani. Kuna iya ba mu shawara a kowane lokaci. Dan Allah dan Annabi ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu. Akwai abubuwan da muka zo muku su masu ban sha'awa da masu ban mamaki. Kuma ku kanku za ku ji farin ciki akan waɗannan abubuwan. Mun gode masoya.